Ana ta tambaya, shin ina ƙawayen Iran? Me yasa ba su yunkuro don kawo mata ɗauki ba?
To, na farko dai ƙawayen Iran, duk idan kika kalle su, duk inda kika kalle su, ai su mutane ne waɗanda suka gino akan aƙida ta communism, ta gurguzu.
Ina proxies
Idan kika duba Rasha, idan kika duba China, idan kika duba Korea ta Arewa, in kika ɗauko Pakistan, duk mutanen Iran ne. Kuma ga tsarin irin yadda suka taso da al'adarsu da irin orientation ɗinsu na wayewa, ba su cika ba da muhimmanci ga buɗe abubuwansu na sirri ba. Dama ga yadda suka taso an san su da yin abu a ƙarƙashin ƙasa, ba su cika san duniya ta san abin da suke ba, in banda ma yanzu da duniya ta canja a sakamakon yadda shi kanshi tsarin gurguzun ya samu koma baya a musabbabin dalilin rushewar Tarayyar Soviet. Yanzu magana da ake, waɗansu suna ganin cewa kamar wai Iran ba ta samun taimako. A'a, kada ki ruling out, ka yanke ƙauna.
Waɗannan ci wata tattaunawa da aka yi da Putin.
Me ce?
Wanda yake faɗin cewar kada duniya ta ga cewar sun naɗa hannu sun yi shiru.
dan an yi shiru,
Iran ba ƙaramar ƙasa ce wadda za a zo kawai da dangarta ta tsage ko ta wani abu ya samu
ya ɗan yi ƙara haka.
A ce an yi taro-taro an zo a kama.
Ba ta kai ga wannan ƙadamin ba.
Ya ce Iran ƙasa ce wadda ta ci gaba mai cikakken iko, kuma
ta zauna da gindinta, Eh, ƙwarai kuwa.
ta iya allanta. Sai yake cewa a yarjejeniya ta haɗin gwiwa da aka rattaba hannu tsakanin ɓangarorin biyu, in baka manta ba, a bara an yarjejeniya tsakanin Iran da Rasha. Ice babu wannan batu na kawo ɗauki akan airspace, Sararin samaniya.
sararin samaniya.
Ice Iran za ta kai bantanta.
Kwarai da gaske.
Amma muna daga nan muna kallo, in Iran ta ce a kai mata ɗauki, we are more than ready, in ji Putin.
A shirye muke.
Ice in kuma ba ta yi magana ba, saboda su mutane ne masu wadatar zuci, kamar yadda shi Putin ɗin yake cewa. Ya nake ya zan saka shi?
Wanne?
Yana so ya ce kamar za su iya, sun wadatu da abin da Capacity.
Suna da capacity. Kwarai, abin da ƙwarai suna da kwanjin.
Suna da kwanji, abin da Putin yake nuna kenan.
To amma kuma akwai wani abu guda ɗaya, mu dawo ga tsari irin nasu. Ga duk wanda ya san irin yadda suka ginu, ko da a lokacin da suke yaƙi da ƙasashen yammacin duniya, galibi ko ta hanyar leƙen asiri ƙasa da irin hukumomin su, tsarin yadda suke gabatar da ayyukansu ya bambanta da irin tsarin da suke gudanar da ayyukansu. Ɗauki Koriya ta Arewa. Duk duniya babu wata ƙasa da take riƙe sirrinta kamar Koriya ta su Kim Jong Un.
Haka.
Sannan kuma idan aka duba, in ma akwai goyon bayan, kamar yadda Putin ɗin ya faɗa, ai mun faɗa a cikin wannan shiri. Yanzu missiles nan da ake jefa a Isra'ila, duka daga lokacin da aka fara yaƙin, missiles ɗin da aka jefa musu ba su wuce 200 ba, amma hankalin Isra'ila, zaman duniyarta ya gigita. Kuma akwai launchers ɗin da akwai binciken da wani defense analyst ya yi daga Cambridge University, Professor Roman Kisma, ya gano cewa a yanzu akwai site guda a Iran, wurin ajiya.
Wurin ajiya, wani sansani.
Wanda suka aje waɗannan makaman da ake kira precision guided missiles. Ya ce suna da wata launcher guda ɗaya wanda suna da shi ya fi guda 5,000 a ciki yanzu. Ɗan ɗaruruwa ƙwaya ɗaya biyu aka yi, Isra'ila ta rikice, har ma an waye gari tana cewa wai Iran ta wuce gona da iri. Kamar yadda Putin ɗin yake alluding, yake ba da misali, ya ce ƙarfin su ai yau in aka waye gari ma irin wannan ɗaukin ya zo daidai lokacin da ake ganin tafiya ba ta yi nisa ba, ko waɗanda suke kallon abin daga wajen Iran ɗin za su iya sake tambayar kansu ya aka yi fara gaya. Sannan kuma wannan ma ɗin ba zai hana su key allies ɗin, wannan ƙawaye na Iran ɗin da na faɗa, irin su China, irin su Korea ta Arewa, irin su ita kanta Rasha, irin su Pakistan, za su iya ba ita Iran abin da ake kira covert support.
Kasan
Goyon baya a ɓoye duka na
Wannan goyon baya na zahiri, wancan na ɓoye sanda za a yi, watakila mu 'yan kallo ba lallai mu sani ba, watakila ma ana yi kamar yadda ake bawa Isra'ila goyon baya a asirce da kuma a bayyane.
Shi na ɓoyen ba.
Wannan jan kafar da ake yi, da ake ganin cewar ƙawayen Iran ba su yunƙuro ba, shin tana da nasaba da ganin cewar su allies ɗin Isra'ila, wato ƙawayen Isra'ila, uwayen ɗakinta, Su ma kai tsaye ba su fito sun tsoma kansu a cikin yaƙin ba, tun muna jin kashedi irin na kashedi na Ayatollah Ali Khamenei na cewar madamar ƙasashen yamma, babbar yaya Amurka da sauransu, suka kuskura suka shiga cikin yaƙin,
za su samu mummunan martani.
Za su samu mummunan martani. To tunda su ma ba su yunkuro ba, ba su tsoma hannunsu ba, su ma kawayen Iran ba za su ba a gansu sun tsoma hannunsu ba.
Eh, dama shine ai abin da ake kira wait and see attitude. Saboda haka shi yasa ai kike ganin Eh, tsaya ka gani kenan.
wait and see, tsaya ka gani.
Wanda kuma ake ganin cewa shi Putin abin da yake faɗa ɗin ai demonstration, wato nuna alamomin cewa in hakan ta ga dama ko damar ta zo, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba. Saboda ita kanta Amurka, idan kika tsaya kika duba, za ki ga maganganu ne ake, amma suna su in aka tsaya aka kalla, an san cewa dama su ba sa ɓoye dukkan wani abu da suke a fili wanda yake da alaka da irin goyon bayan da suke ba Isra'ila. In sun ba da kayayyaki na tallafi ko makamai da suwaye, hatta irin makudan kuɗaɗen da suke bayarwa, ko a Ukraine da ake magana, ba su taba kasa a gwiwa wajen ɓoye abubuwansu, wajen fito da abin fili: mun ba da makami na dala kaza, mun ba da makami na dala kaza. Ku lokacin da aka yi yaƙin Gulf na farko tsakanin Iran da Iraq, lokacin Saddam Hussein da su Ayatollah Khomeini din, ai dalolin da Amerika ta kashe wajen gina makaman Iraq wanda ya kai dala biliyan 40. Duk jaridan Amurka su suka ɗauko wannan labarin, cibiyoyin bincike na Amurka su suka fito da manema labarai gaskiyar wannan lamari. Manya-manyan jaridan Amurka suka yamaɗi da akan irin wannan. Su kuma al'adar communist states, su waɗannan ƙasashe waɗanda suke gurguzu, ba su cika yaɗa irin waɗannan abubuwan a fili ba, su sai dai a ga action a ɓoye. Saboda haka aƙida da manufa da tsarin yadda suke tunkarar yanayi ya bambanta su tun bayan yaƙin duniya, kuma a haka suka ginu, akan wannan siga suke akai kuma suke ɗin a yanzu, haka kuma za su ɗore a kanta.
Ta mita 93.1, masu sauraro, kuna iya aiko mana da saƙonninku a dandalinmu na sada zumunta a Facebook, Arewa Radio 93.1 a dandalin Facebook. Sannan za ku iya kiran mu ku ba da gudunmawa kan waɗannan batutun da muke tattaunawa a kai. Lokaci ya tafi, kuma jiya ana bin mu bashin gudunmuwar masu sauraro. Yau ma kuma bai kamata mu tafi babu ku ba. Don haka layukanmu na waya 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460958 da kuma 02064460959. Masu sauraro, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke kan layi, suna da kuma tambaya a gurguje.
Dan fili gama, alhamdulillah, ina yawan ba an ba barka da zuwa.
Na'am.
To alhamdulillah, ina da tambaya. Alhamdulillah, ita Isra'ila nan da wannan faɗan da yake faruwa na yanzu, akwai abubuwan da yake faruwa inda muna gani a social media da an ce an kai hari da asuba, an kai hari da dare. Duk gaske ne ko ka dai problem duk Isra'ila suke rubuta suke faɗa ko ka dai in gaske ne, alhamdulillah, Ubangiji Allah Ubangiji ya biyo Isra'ila, Allah Ubangiji ya karya Isra'ila.
To shi labari na social media ba labari ba ne wanda 100% za ka amince da shi.
Da zan ce ke.
Eh, ƙwarai da gaske. Duk abin da ka gani a social media shaci faɗi ne, kuma akwai bangarori da yawa da za su iya.
Akwai na gaskiya.
Akwai na gaskiya, akwai na shaci faɗi. Amma ba abin da kuma za ka sakankance ba ne ka amince. Akwai hanyoyin da ake to ai ko na conventional media din ma.
Yanzu kaga kamar misalin da zan baka. Netanyahu ya yi magana cewar mutanen Iraniyawa su kasance cikin shiri. Wannan gwamnati ta Khamenei ba gwamnati Iran ba gwamnati ba ce wadda take da tausayi na al'ummar ƙasar. Don haka su tattara nasu ya nasu ma, kowa ma isan inda dare ya masa. Sai aka kawo wani faifan bidiyo wanda ya nuna Iraniyawa sun fito kusan kwansu da kwarkwatarsu, sun nausa, sun yi wata hanya haka.
Eh, to kin ga Gascin to a kin ga trick ne.
Sai aka ce ayi ga su can.
Ai dabara ce.
Ai ga Iraniyawa ga su can, ruwan wuta da Isra'ila take Ya kaɗa musu hanta.
wai ya kora su. Sun kama gaban su.
Da yawa sun ɗau aniya sun bar.
To kin ga wannan ba gaskiya ba ne ba.
Amma abin da ake ciki kuma a zahiri a yanzu, bayan da ɗan gidan Reza Shah Pahlavi Ya fito.
Pahlavi. Eh, wanda muka samu
Wanda muka saka muryar shi, yake cewa mutane su yi taka tsantsan, wannan gwamnati ta Khamenei ba gwamnati ce wadda za ta yi musu adalci ba. Da yake cewa Yana Birtaniya.
Kuma yana gudun hijira fa. Yana Birtaniya ke wannan magana.
Mutanen Iraniyawa ma fitowa suka yi suna yabo da murna da farin ciki da karfafar gwamnati.
Su ci gaba da gashi.
Ta ci gaba da gashi da kuma dakarun Iran.
To kin ga idan kika duba, ai shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa su kuma hukumomin Iran suka saka abin da ake kira caps na ka'ido dokokin yadda intanet da yake aiki da duk wani abu na Twitter, Instagram da wane ne da sauransu. Saboda sun san cewa ire-iren kirkire-kirkiren fabrications masu kama da wannan za su iya faruwa. Saboda haka abin da ka ji a conventional media, kafofin yada labarai, a rediyo ne, a talabijin ne, a mujallu ne da sauransu, su kansu kafofin yada labaran ba kowanne aka fi amincewa da sahihancin labaransu ba. Waɗanda suke taya Isra'ila propaganda su ma suna ɗan saka ra'ayoyinsu na san zuciya. Ya kamata a gane da wannan abubuwan da suke faruwa. Sai wa na gaba?
Salim A. Adam a Facebook yake cewa wai ya kake ganin tsayawar yaƙin nan, zai kare a kusa ko babban baba, ya kake gani? Allah ya mai da kai gida lafiya.
To gaskiya wannan ba wani abu ba ne wanda zai kare a cikin wato wani lokaci nan kusa.
'Yan kwanaki.
A 'yan kwanaki, saboda in aka tsaya aka duba farcin ƙasashen guda biyu, ita dai Iran yanzu an dora ta akan teza ɗinta, tana nan ta hau kan gargarar sake yin wato kusan yunkurin da ya fi yunkurin da ta yi a baya.
Ya ce duk farashin ɗaya ne a ko'ina, sai dai mu je.
Kwantar da hankalinka mana. Wai, sauran me kake yi ne? Na san baka da lokacin magana a wayarka ne. Shi yasa kake sauri to.
Ire-iren su Musa ne silar MTN gabatar muku da tsarin Beta Gist. A duk maganar mintoci 6 da aka yi, MTN za ta yi muku ƙarin mintoci 3 domin ci gaba da magana. Domin shiga MTN Beta Gist, a kira *123*2*1# ko a rubuta BG a aika zuwa 312 kai tsaye a fara more tsarin. Yawan magana da aka yi, yawan ƙarin da MTN za su yi ma. Akwai sharuɗa da ka'idoji.
Domin isar da bayanai akan lokaci, kasance da Arewa Rediyo.
To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa. Bari mu je kai tsaye da masu kiran waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wake kan layi da kuma tambaya a gurguje.
Masha Allah, alhamdulillah. Ina tare da Saddam Isiyaku LRB, ina waya da Sauna Filin. To kuma tambaya ta riƙa Baba Bash. A ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen Larabawa irin su Egypt da Saudiya da sauransu, ba wata goyon bayan ita Iran ne? Kawai ita Iran ita kaɗai take yaƙin ta zama garkuwa.
Ah, ai ƙwarai da gaske shakun dumci. Ƙasashen Larabawa da kake magana, ai mun sha magana a kansu. Ba wanda yake iya tare mutukar idanun Amurka yana kansu. Kuma sun yi imani in za su shiga takun saka da Amurka da ƙasashen yammacin duniya, kujerarsa ta iko a matsayinsa na sarakunan yanka tana cikin haɗari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tarafin bakara.
Barka dai, wa ke kan layi?
Ina magana da Hassan Abban Yusuf da Walo.
To mecece tambayar ka?
To alhamdulillah, ne muku fatan alkhairi ne wa Baba Bash fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya.
To madalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, wa ke kan layi?
Ok, mai magana Shehu ne daga Dorayi.
To mecece tambayar ka, Malam Shehu?
Tambaya ta guda biyu ce. An ce tashar nukiliyar Iran tana ƙarƙashin ƙasa, amma Isra'ila ba ta da facility da ta iya penetrating ta taɓa su, amma Amerika tana da shi. Ta ce za su yi amfani da shi da jefa shi ne kaɗai zai iya shiga ƙarƙashin ƙasar ya ɓata tashar nukiliyar ta. Na biyu kuma, Laraba wannan suna ganin Amerika tana amfani da ɗaya ba ɗaya a yi su wannan za a gama a dakan wannan ba za su hankalta ba su ce a mutane fa muna fa su goyon ba suna rushe mutane mu ɗaya ba ɗaya, gobe kuma kanmu za su dawo kasa wani tunani shine abin da yake ban mamaki.
Da to na biyu, Malam Shehu, gargaɗi kake da jan kunne. Na farko kuma, kamar yadda ita Amerika take claiming tana da wannan, da shi ba shi su suka sani, amma dai abin da muhimmancin abin yake nuna abu ne mai wahalar gaske a irin yadda Iran ta girki nuclear reactors ɗinta da duk wani abu na enriched uranium na mahaɗin sinadarin mallakar makamin nukiliya suna da shi a dandan ƙarƙashin ƙasa, wanda kuma jiragen yaƙi farmakin da suke kaiwa ba zai iya huda ya lalata su ba a lokaci guda da.
Kuma shi kansa tunda ai bata karkare hada makamin nukiliya.
Eh, akan hanyar ake.
Enriched uranium ake magana. Sinadarin ne ake Ike cikin sanwa ko?
na hadawa. Kwarai da gaske.
To kuma tunani sai i kawo. To kuma haka kawai sai ta sa bom a sinadarin nukiliya? A tashi nakiya? Na ita fa nakiyar tafi bom ko?
Eh.
Ita nukiliyar ko?
Kwarai da gaske.
Tafi bom.
Eh, bom ne ai. Shi ma nukiliya din.
Shi ma bom.
Nuclear bomb ne.
Mother of all bombs.
Eh, kwarai da gaske.
Shi nukiliya Uwar kowane bom.
uwar kowane bom. Kwarai da gaske.
To kuma sai ta tashi uwar kowane bom?
A to ai shine abin.
Ba ta tsoron dan aiken da ta aiko ita uwar kowane bom din.
shi kuma Eh, shi ne fa. Saboda haka su for proper protection, dan su tabbatar da cewa sun cetar daga abun daga duk wani harin da zai iya lalata abun gaba ki ɗaya. Ai wannan kaman ka alkinta dukiya ne. A kaman mutum ne ya kawo kuɗi, sai ka kai kuɗi banki, wannan ya kawo kuɗi banki, wannan ya kawo banki, kawai sai a sakan wa kashiya akawunta ɗinsa, kowa sai ya tashi ya bar kuɗin a nan. Amma sai aka ce ga wani vault wanda babu abin da ko wuta ba za ta iya kona shi ba, kuɗin suna ciki. To kin ga wannan ajiyar da aka yi masa a rumbun dukiyar shi ya fi tabbas ɗin ga masu ajiyar kuɗin cewa kuɗin su sun tsira.
To ma sauraro, ba don abin taunawar ya kare ba, lokaci ne ya cin mana.
Dan ba mu ƙare, ƙwarai da gaske. Kuma a rana ta ƙarshe.
Akwai shiri na gaba. Kuma muna rana ta ƙarshe, amma in Allah ya yarda akwai gora yana nan tafi, insha Allah.
To, kuma idan aka duba satinmu na ƙarshe akwai mutane da muke da su. Idan kika duba akwai Kawu Haruna Kasim, wanda ake ce Bashir Haruna Kasim, wanda a gobe ake ɗaurin aure da shi da Amira Shehu Galadanci. Akwai Zakir mai gidan wanka a yan babura Fage, shi ma ran Lahadi yake biki. Akwai dan wana Alhaji Sani dan Sha'ibu Fage, wanda shi ma ranar Lahadi ake bikin wato yarsa. Akwai Hassan Italy gidan Magaji Dan Batta, shi ma a wannan satin ake bikin yarsa. Na ga saƙon Ahmad Guli da ke Ƙofar Ruwa. Na ga saƙon Abu Dan Hajiya, wanda ma'aikaci ne a banki United Bank for Africa, UBA, da ke nan Ƙofar Ruwa. Muna godiya kafitanin mutanen mu. Na ga Aisha Ibrahim Tsamiyar Boka, na ga sakonta. Muna godiya ƙwarai da gaske da dukkan kafitanin ma'aikatan asibitin Golden Vision da ke Airport Road. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan zan karkare, akwai sako na Alhaji Sani Bakar Fura. Kin taba jin wannan suna?
Bakar Fura?
Kwarai kuwa.
To ita ya take?
Dan ni kaina sai da na tambaya.
Ta marowata ce?
Eh, ban sa a shi wannan hannunsa a buɗe yake. Dalili ko shine akwai tokarawa a unguwar, akwai unguwar Lema Elders Forum, wanda shi Bakar Fura har ma saboda kishin addinin da yake da shi ya ba su filin gina masallaci na dindindin.
Masha Allah.
Kin ga ba a kira ruwa ba.
Ba ruwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske su manda da mutanen su, muna godiya ƙwarai da gaske. Naga kuma saƙon masu kujera Jamila da Amina da kanwarki Amina yan kaba da Jamila Aduwa Shana da kuma Hajiya ta Gule, ta ma tana gaisuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai an ji mu a cikin wannan shiri na Mu Tattauna a ranar Litinin mai zuwa, wanda kuma za mu dora akan yadda muka saba dorawa da sababbin batutuwa wanda muke tattauna a game da wannan dambarwa da ke tsakanin Iran da Isra'ila da ma duniya gabaki ɗaya. Da wannan nake cewa bai salam.
To ma asala.